KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ بني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما، إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك، قال إنما يتقبل الله من المتقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. يا رسول الله، Allah ya ce watlu alaihim, ka gaya wa Yahudu da Nasara, ka karanta musu ya Rasulullah, na ba labarin ibnai Adama, wasu ‘ya'ya biyu na annabi Adam, idh qarraba qurbana, lokacin da qarraba suka yi kawo qurbanan abin sadaka, suka yi sadaka da abin sadaka. Idh qarraba qurbanan, lokacin da suka yi sadaka da wani qurbani, wato abin sadaka. Fataqabbal watlu alayhim naba ibn adam bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Fatuqbila, sai aka karɓi qurbani sadaka min ahadihima ga ɗayansu, wa lam yutaqabbal, ba karɓa ba, min al-akhari, ga ɗayan. Qala, sai ɗayan ya ce la aqtulannaka, lallai lallai sai na kashe ka. Kala, sai shi ɗayan ya ce me laifina da an karɓi na ba karɓi na ka ba? Inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin, iyaka ne kawai Allah yana karɓar sadaka ko ibada ko qurbani na wanda suke da tsoron Allah. Allah yana gaya wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin a lokacin da annabi ya dawo Madina, Yahudawa suna cike a Madina, kuma nan ƙauyukan Madina akwai Bani Nadir, akwai Banu Qainuqa, kuma kaza akwai su Khaibar da sauran sauran sunan. Duka waɗannan Ahlul kitabi ne, duk da akwai Nasara daga cikin su, amma yan kaɗan ne, ba su da yawa. To Allah yana jawo hankalinsu. Can Ubangiji ya gaya mana: ya ayyuhan nasu qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir faqad ja'akum bashirun wa nadhir. Allah ya ce ina Ahlul kitabi, su ne Yahudu da Nasara, Allah yana jawo hankalinsu, ku tuna ga babban manzo ya zo muku lokacin da kuke da kishirwar samun manzo. Domin tsakanin annabi Muhammadu da annabi Isa, kawai da aka faɗa a baya, wajen shekara 500 da wani abu, bai da cika 600 ba. To ka gani shekaru sun ja, sun yi nisa. To sai ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah ya kawo, yana yi mana bayani, yana musu bayani a komai da komai, lamarin duniya da na lahira. To abin da yasa aka kawo Ahlul kitabi a nan, Za a ba da wani labari ne, wani kissa na tun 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 zamanin Annabi Adam. To su Yahudu ko Nasara da suke cewa Annabi Muhammadu ba manzon Allah ba ne, littafinsu ne Yahudanci yana hannunsu, Attaura. Littafinsu na Nasaranci yana hannunsu, su Nasara, in sun zama Nasara, su Nasara. To amma kuma ba su baiwa Annabi ba sallallahu alaihi wasallam balle ya karanta. Kuma a zahirin magana sun sani Annabi bai taɓa rubutu ba, bai taɓa zuwa makaranta ba, bai taɓa kulla hulɗa da wani bakon malami ba, balle su ce shi yake koya musu. Magana suka faɗa a baya Allah riga ya bata ta. Inna ma yu'allimu basharun lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Allah ya riga ya maganin wannan magana, ya ƙwace su tuni. To yanzu bari a baku labari tun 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 dadewa, tun lokacin da ai a Bakara Allah ya faɗi ma wanda aka yi Adamu ɗin tun babu shi ga kasancewarsa, inni khaliqun basharan min tinin. Allah ya bayani duniya, annabi ya gaya musu su Ahlul kitabi. To kuma sun sani a cikin Attaura akwai magana, su masu Linjila sun sani akwai magana, kuma Annabi Musa ya faɗa inda sun san Annabi Musa, kuma Annabi Isa ya faɗa inda sun sani a cikin littafin sunna. To idan sun ce Annabi Muhammadu ba manzon Allah ba ne, to da Allah wannan labari ina annabi ya samu shi? Wa ya gaya masa? Ba ku ba shi littafinsa ba, bai taɓa karatun littafin ku ba, bai taɓa zama da ku ba, balle ku ce a ko kuɗin ai sai manya daga cikin manyan malamai suka san wannan labari. To shi yasa Allah ya yi wannan tonan silili yake ka gaya musu ya Rasulullah labarin wasu yaya biyu na Annabi Adamu. Wanda labarin yake, Annabi Adamu ne Allah ya kawo shi a duniya. Dama ya gaya mala'iku, ni fa zan yi halitta, kuma idan na yi shi zan sanya shi khalifatan fil ardi, a Suratul Baqara. Sai su mala'iku suka yi tambaya, suka ce Allah, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Yanzu haka kawai Allah ga mu kullum bauta maka muke yi, za ka yi duniyar nan ka kore wasu masu laifi saboda sun yi laifi, Abul Jan, Abul Jinni, ka kore su Abul Jan ɗin nan. Yanzu ka yi duniya ka gyara ta sabuwa fil, za ka ɗauko wannan ka sa a ciki. Allah ya ce musu inni a'lamu ma la ta'lamun, wallahi na san abin da ba ku sani ba. To kamar ka san shi Allah komai da hujja ke yin sa. Allama Adam al asma'a kullaha thumma aradahum ala al malaikati wa qala anbi'uni bi asma'i haula'i. Allah yayi komai da komai wanda ake amfani da shi a duniya ya kawo ya zube gaban su, ya ce to kun ce kun fi kowa daraja, ku ne da ilimi, domin da ilimi ake shugabanta. Kuna ganin wannan kamar ba komai ba, to shi kenan Adamu ba komai haka kuke gani ko? To na ji yanzu wannan abubuwa na halitta ku faɗa min sunayen su duka. Komai sai da Allah yi, komai wanda ka sani wanda yake a duniya duka sai da Allah ya shi, da ludayi da abin sara da gatari da diga da waya da handset da hula da takalmi da akuya da jaki da raƙumi da motoci da babura da kekuna, komai sai da Allah ya aje, har wanda ba mu taɓa gani ba ma mu, wanda ba a yi ba sai nan gaba za a yi, duka Allah ya yi wa Annabi Adam. Sai ya ce mala'iku ko gaya min suna da abubuwa. To dama shi ko Allah tunda yana so ya sa Adamu ne, dama shine da ilimi, wattaqullaha wa yu'allimukum Allah. To abin da ke cewa to malam ko ya ba wa da sata ansa. Shikenan sai Allah ya sanar da Adamu duka abubuwan. Kai ku gaya mini, to su za su iya faɗa? Ga ce a subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Allah ai ka sani, sarki ya tabbatar maka. Ba mu da wani abu sai wanda ka sanar da mu, wannan muka sanar da mu ba. Sai Allah ya ce Adamu an biyu bi asma'i da jalalarsa da kudurarsa. Adamu ga musu sunayensu. Annabi Adam ɗauki wani ce wannan hula ce, wannan ludayi ne, wannan turmi ne, wannan maburkaki ne, wannan asawaki ne, wannan burushi ne, wannan makilin ne. Kuma duk abin da ya faɗa ya faɗi amfaninsa. Wannan kaza ne don a yi kaza, wannan zobe ne don a saka, wannan hula don a saka, wannan kallabi, komai ya faɗi, kuma ya faɗi amfaninsa. Shikenan sun tabbatar da Annabi Adam dai yanzu na gaba. Sai Allah ya ce to usjudu li Adam, ku gaida shi, kun ga ya zama shugaban ku. To duk Allah ba da Annabi Adam ya ba Allah ba Annabi Muhammad wannan labari.
Ya gaya musu. To shi Adamu lokacin da Allah ya kawo shi a duniya, bayan abin da ya zauna a aljanna, alal insani hinu min ad-dari lam yakun shay'an mazkuran, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi wa ja'alnahu sami'an basiran, inna hadaynahu sabila imma shakira wa imma kafura. Da abin da aka yi ɗin nan, to sai Allah ya kawo Annabi Adamu a duniya kaza suka haɗu. Adamu aka jefa shi a wani wuri, Hawwa aka jefa ta a wani wuri, suka yi shekaru suna neman juna, ba su ga juna ba sai a Arafa. Shi yasa ake ce mata Arafa, don hunata Arafa, nan suka gane juna. Adamu ce la ga Hawwa, Hawwa ce la ga mijina Adamu, suka haɗi suna murna. Shi yasa ranar ya zama ranar murna gare mu, ranar bakin ciki a wurin shaidan. To shikenan sai Annabi Adamu aka dai abin da aka yi, gashi ga Hawwa. To sai suka dinga haihuwar yaya. Duk idan sun haihu za a haihu tagwaye ake haihuwa, namiji da mace, namiji da mace. An ce duka shekara sai sun haihu, yi waɗansu malamai, namiji da mace. To tun wannan lokaci akwai shari'a. To ya za a yi? Allah yana so duniya ta yi yawa. To kuma babu waɗansu mutane in ba Adamu da Hawwa ba sai ‘ya'yansu. Ya za a yi? Sai Allah ya ce to shikenan, yau sai a yi aure. Kai Adamu ne ka gani na auren maka da Hawwa, shikenan. To yanzu kai ku abin da za a yi, wannan ciki na farko matar wadda aka haifa tagwayen don namiji da mace, to matar wannan cikin na biyu namijin sai a bashi ita ta zama matarsa. Shi ko wannan namijin na cikin farko sai haɗa shi da wannan matar ta cikin na biyu ta zama matarsa. Wannan shi ne Allah ya ce haka za a dinga yi. To ana haka, ana haka, sai da suka haihu haihuwa 20. Ya ɗauki duka shekara suna haihuwa ɗaya, kaga shekara 20. Amma ba annabi Adam bai bar duniya ba sai da zuriyar tsakaninsa da jikoki su aka wajen 4,000 da wani abu sannan ya bar duniya. Kaga duniya ta fara yawa kenan. To shi kenan haka ake ana ta yi, ana ta hakan nan. To sai aka kai ga 'ya'yansa, akwai Ƙabila, akwai Habila. Wannan su ne guda biyu. Wannan Habila shine cikin farko tare da abokiyar tagwaicinsa. Ƙabila shine cikin farko da abokiyar tagwaicinsa. Sannan shi ko Habila shi ne wannan ciki na biyu. Shi Habila shi ne ciki na biyu da abokiyar tagwaicinsa. To ka gani dama sabawa ke a ba wannan abokiyar tagwayin wannan, wannan a bashi abokiyar tagwayin wannan. To sai Annabi Adam ya ce to yanzu ku za a aurar da ku, kai za ka ɗauki wancan, shi ko ɗauki wannan. Sai Ƙabila ya ce sam shi bai yadda ba, sam ba zai yadda ba. Ba za ka yadda ba? Ya ce ina ba zai yadda ba, yar uwar tagwaici na dai za haɗa ni da ita. Ya ce subhanallah, Allah ya hana, shari'a ne. Ya ce a ka dai hana kai baba. Ka gani tun dori ma ana tsagiranci gaban manya, kuma 'ya'yan Adamu ne. Ka gani shi a ka dai hana, kai dai ka hana. Ya ce a ai kaga tun inda aka fito kai yaro haka ake. Ya ce a kai dai kaga wannan tafi wannan kyawu, don ba ka so na sosai, shi yasa kake ka fi son wannan Habilan nan, bikiyar tagwaici na tafi abin cikiyar tagwaicin Habila. Ta haka don ba ka so na shi yasa kake cewa ai wannan birkice haka, ai tankisi. Ya ce ai kamin haka duk haka ake yi, umarni ne na Allah. Jawa ni bai yadda ba, umarnin ka dai wannan ba umarnin Allah ba ne. To shine Allah yadda yake ba da labari, ya ce ya Rasulallah, idan sun ce kai ba manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, to utulu alaihim, ka gaya musu na ba a labarin ibnai Adama, ‘ya'ya biyun nan biyu na Annabi Adamu, Ƙabila da Habila, iz qarraba qurbanan, lokacin da suka yi sadaka da abin sadaka. To da abin jaye kai haka, Annabi Adamu ya buga ya ce wallahi shi bai yadda ba, haka ne za a sai ce to yanzu abin da za a yi, kowa ya fidda abin sadaka ya yi sadaka, wanda haka bi sadakansa ya zama shine alamun cewa Abinsa ne ya karbu shi ne na daidai. Sai Allah ya ma Annabi Adamu ilhami cewa ga yadda za a yi. Yace to shikenan, kai Habila ka fidda abin sadaka. To a lokacin ba wanda za a baiwa sadaka. Ni duniya ma annabi ya ce ba za ta kare ba sai ta koma kamar yadda ta fito. Domin nan gaba annabi ya ce ku yi ta yin sadaka, don lokaci zai zo kana neman wanda za ka baiwa sadaka ne, ce ayya inda dai da wuri ne da za mu karɓa, kuma lokacin ya yi kusa. Ka duba a gani yanzu irin tufafin da muke sawa a da zo a jibji ake yadda waɗannan tsumma ba wanda yake so, ba wanda yake so. Ka duba ka gani. Amma da idan mutum ya same su ne na zuwa idi, ranar idi su yake ado da su ya fita a gurin sallah, har a zamanin balle zamanin da aka shige can da wanda mai taguwa ma sai wani da wani, balle har a samu babbar riga a saka sai masu sarakai ko manyan mutane. Lokaci yana kusa. To shikenan sai annabi Adam ya ce sai a yi hakan nan. To shi Habila dama kiyo yake, yana dabbobi. To sai ya ɗauko rago sai ya ajiye. Tunda ba wanda ba zai baiwa sadaka za a yi, to shine qurbani, shine sadaka ne. Wato za su ajiye har zamanin masu Annabi Ibrahim ana wannan, saboda duniya ana cikin wadata sosai. Kaga shi Annabi Ibrahim ma saboda wadata ta yi masa yawa, da yayi bako zai yanka masa marakinsa saboda isa da wadata. Kai iyaka ka je kawai aje a so ko naira 20,000 ko na 30, ka burge kenan, iyakacin ka kenan. Amma shi yau bako yana cewa yanka masa maraki, gobe a yanka masa maraki, kuma rukan ba sa karewa. Kuma annabin Allah ne, manzon Allah ne, saboda akwai wadata, akwai abin, kuma akwai zuciya ta arziki. Yace to kai ka fidda abin da za ka bai. Sai ce to ni baba ka ga ba ni da wani abu sai dabbobin da nake kiwo. Yace a to ka zaɓi wanda za ka bai. Sai ya zaɓi mai kyawu. Ka san an za ka yi sadaka, ai mun karanta a baya, an fi min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi wa la tayammul khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fihi. A Bakara mun yi wannan karatu a baya. In za ka yi sadaka ka ba da abin ƙwarai, kar ka ɗauko wanda ba ka so sai sutura ta zama tsumma ko kallon ta ba ka iya yi. Allah wannan abu almajiri, Allah ba shi. Ko abinci a gidanka sai yaro ba ya fara wari kai ba ta malo kai wannan da Allah ina mai bara, da Allah bai ko akai masu wani, domin kai ba ka da komi da shi ba abin da za ka yi, kar ka bar shi a gidanka ya zama ma lalura, ya bata maka ɗaki, wari yayi yawa. A kana cikin su wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ai annabi ya ce to shikenan ka zabi wanda ka fi so bana. Habila ya zaɓi ƙaton rago. An ce wannan ragon shine aka kawo ma Annabi Ibrahim, wa fadainahu bi zibhin azim. Yasa Allah ya ce bi zibhin azim, wannan ragon ne labarin zai zo nan gaba insha Allah. To shine sai fidda rago ya ajiye. Sai shi ko Kabila ya ce kai ka kawo naka qurbani mana. Sai ce to ni ba menene gare ni, menene gare ni, abin da ake da shi mana. To ai ni ka san noma nake, ka ɗauko cikin abin noman ka mana. Sai kawo buhu na abin noma ya ajiye. To lokacin da Habila zai ajiyewa, ya yi tawali ya ce ya Allah, Allah ka ga bakin abin da Allah ya hore mini kenan. Allah, Allah ka karɓa min wannan ibada, Allah ka karɓa min wannan ibada, Allah ba don ƙoƙari na ba, Allah ni mai laifi ne, Allah ka yi min gafara, Allah ka karɓa mini, kai ka ce mu yi mun ya Allah mun cika umarninka. Sai ya ajiye. Shi ko Kabila da ya zo ajiyewa sai ya ajiye, ya ce to ko a karɓa ko ka a karɓa, wallahi sai na aure ta. Wallahi ko a karɓa ko ka a karɓa, wallahi sai na aure ta. To shine Allah yake ba da labari, in qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima. Sai aka karɓi sadaka ta ɗayansu shine Habila, wala yutaqabbal, ba a karɓa ba, min al-akhari ga ɗayan shine Kabila. Qala la aqtulunaka, ya ce wallahi wallahi sai na kashe ka. Wallahi hasada an ce ita ce farkon abin da aka fara saba wa Allah a duniya, hasada ba da ita. Amma a farkon sabon Allah da girman ka ya fara sabo, domin da Allah ya ce wa mala'iku usjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara, shine farkon da ya fara saba wa Allah sai zama shaidan. To farkon sabon Allah da aka yi wa Allah a cikin halitta gaba ɗaya shine girman kai. Amma a cikin lokacin da Allah ya kawo Adam a duniya, sabon da aka fara yi wa Allah har duniyar ta canja shine hasada. Kala sai ce La'aqtulannaka, lalle lalle wallahi sai na kashe ka. Yanzu an to kuma ga al'ada yadda ake yi, idan aka aje qurbani, Allah zai turo wani wuta kamar hasken kendur, kamar irin wannan, sai ya zo fau, sai ya ɗauke wanda Allah yake so, shikenan. Ce ko mala'ika ne ko yaya ne, Allahu a'lam, ba da za a bayar sadaka ne. To wanda ba karɓi nashi sadaka ba, to shi kan zai iske nashi nan, sai dai kwari ko waɗansu dabbobi su zo su cinye. To a gabansu ga Annabi Adam, ga Habila, ga Kabila, an ce ga Hawwa'u, ga sauran mutane. Kawai sai wannan wutar mai haske sai ta zo fau, sai ta ɗauki ragon Habila, sai ta bar abinci na ƙurbanin da Kabila ya bari. Ya ce wai haka za a yi? La'aqtulannaka, lalle lalle wallahi sai na kashe ka. Ya kobi Habila, wallahi duk inda ka shiga sai na kashe ka. Hasada kenan. Kala sai Habila ya ce, menene na yi maka, miye laifin da na yi maka? Ya ce an karɓi taka ba a karɓi ta ba. Ya ce na to ni na karɓa, inna ma ya taqabbalu Allah minal muttaqin. Ai Allah yana karɓa ne ga wanda ya don sa. Ni Allah ya sani, ya san nufi na, wallahi dan sanai da haka ya karɓa. Me laifi na? In laifi ne ka ga laifin wanda ya turo. Ai wannan gamin baki ne, haɗin baki ne kuka yi da kai da baba. Ja ta inda ba muka yi haɗin baki, to shi Allah da ya karɓo aka karɓa ba. To oho dai, wallahi ne sai na kashe ka, wallahi sai na kashe ka. Sai mai laifi ne maka? Inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin.
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين.
La in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasidin yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin. Sai shi Habila ya ce laifin mi na yi maka da za ka ce lalle ka kulle a zuciyanka sai ka kashe ni? Ba ni ne da laifi ba. Ya ce ni wallahi ko ka ce ka kashe ni, wallahi sai na kashe ka. Ce ni wallahi ko ka ce ka kashe, la'in idan dai basatta yadaka ilayya, in ka ɗago hannunka zuwa gare ni, litaqtulani, don ka kashe ni, wallahi ba za mu yi faɗa ba, wallahi ba zan sa baba kunya ba. Baba ya yi muna wa'azi tun tashin mu a duniya, yana gaya mana mu yi gaskiya, mu yi umarni, mu zauna na Allah, wallahi ba zan saba masa ba. Da in basatta ilayya da taqtulani ma ana bi basidin yadiya ilayka, ni wallahi ba zan tura hannuna gare ka don in rama ba, wai in kashe ka. Duk da ka san akwai dafu sa'ili, to amma ai dafu sa'il na wasu ne, wasu ba ruwansu dafu sa'il. Ma'anar dafu sa'il, mutum ya zo yana neman ya kashe ka, to an baka dama ka yi ƙoƙari dai ka kare kanka kar ya kashe ka ne. To in ya zama ba wani hanya, duka hanyar ta daɗe inda za ka kare kanka kar ya kashe ka, sai dai kai ka kashe shi ne, wannan an baka dama ka kashe shi mana. Shi ya ce ba dafu sa'ili. Kuma idan ka kashe shi, duk ko kai masa wani rauni, to hadarun ne, banza ne, baka biya, ka kashe banza. In dai mutum yana neman ya kashe, ko dan fashi da makami ne, ko a daji ya zo da bindiga yana neman ya hallaka ka, to kai ƙoƙari ka kare kanka. To idan kariyar ya zama ba ta yiwuwa sai ka kashe shi, kai kenan ka kashe shi mana ka samu ka tsira. Wannan ba matsala ba, da ka kashe ba kai laifi ba. Duk da nan gaba za a gaya mana kisan kai ga matsalarsa ba, amma banda waɗannan abubuwa, waɗannan an yi istisna'in su. Da mazan ta ilai da taktulani ma ana bi basidin yadiya ilaika, ni wallahi ba zan tura miƙa hannuna zuwa gare ka ba li aktulaka, wai don dai in kashe ka. Ni akhafu Allah rabbal alamin, ni wallahi ina ji inni ni akhafu Allah, ina jin tsoron Allah rabbal alamin, ubangijin talikai. In na kashe ka na je lahira, ya zan yi, ya zan yi da laifin na kashe ka? Sannan kuma ya zan yi da baba? Lokacin da ake duka wannan rikicin da ya zo tun da gaban Adam ya fara ɗan ni ba zan da wannan ba, wallahi baba na zan da wannan ba. To ba za ka yadda ba, Allah ya ce ayi, kawai da aka faɗa a baya, wallahi sai na ɗauki mataki a kai, wallahi. To amma yana jin tsoron Adam, Saboda haka Adam duk shekara yakan zo Kaba yi hajji tun lokacin sannan, domin lokacin da aka kawo Annabi Adam a duniya, da aka sauko shi a duniya ɗin nan, to sai Allah ya ce mala'iku su zo duniya su gina ɗaki Baitul Ma'mur, daidai Baitul Ma'mur Kaba kenan, da wanda za a kawo duniya idan sun yi sabo su ma su kewaya su tuba wa Allah. Domin lokacin da su mala'iku suka ce, Allah ya ce ku yi sujada ga Adam, ku je ku gaida shi. Allah ya ce zan sanya a cikin duniya wanda zai zama khalifa na. Sai suka tambayi Allah, a tajalu fiha man yusdi fiha yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. To wannan magana suka yi, sai suka kamar sun yi sabo, tunda su la ya'suna Allah ma amara. Sai suka yi ta kewaye Baitul Ma'mur suna Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba, ka yafe mana. Allah ya ce na yafe muku. To wannan mutumin zan kawo shi duniya. Saboda haka daidai wannan ɗakin da kuka ga yana da girma, Baitul Ma'mur wal Baitul Ma'mur was saqafil marfu, wanda Allah ya faɗa ɗin nan. To ku sauko daura da shi ku gina musu ɗaki, su ma idan sun min laifi zo su kewaya shi su nemi gafara na in yafe musu. To sai aka gina ɗakin. To shi Annabi Adam shi ma ya koma gina ɗakin, ya koma gyara shi bayan ginin mala'iku. To duk shekara yakan zo ya yi dawafi, ya yi hajji irin na wannan ɗin. Amma shi annabi ya ce mana khuzu anni manasikakum. Ka san dai lokacin sa babu Safa da Marwa a lokacin sa, tunda asalin Safa da Marwa ɗin ba ma yi shi ba, cewa akwai a cikin arkanu na hajji akwai yin Safa da Marwa, kaga zamanin Annabi Ibrahim ne alaihi salam. To sai Annabi Adam bawan Allah yana wurin aikin hajji yakan fito, domin a lokacin suna Sri Lanka, an ce zuwa cikin Indiya ne, yakan tako a ƙasa ya zo ya yi hajji. To a lokacin nan komai abinci ne, duk icen da ka duba yana da ‘ya'ya, kuma ‘ya'ya masu ɗan karan daɗi. Duk abin da ka samu sai ka ci, ba wahala, ba wani matsala, kuma ba ice mai tsami ko mai ɗaci irin su maɗaci ɗin nan duka babu. Ko wani ice ganye ma sai ka ci, ba wahala. To, sai Annabi Adamu yana nan wurin aikin hajji, garin ya tai ya ɗibi, ko da ke an ce wurin dawowa ne, garin ya zo ya ɗibi abincin da zai ci, ganye ko kuma ‘ya'yan itace duk wanda aka samu, sai ya taɓa ice, sai ya ji yana da ƙaya, ya ce subhanallah, subhanallah, wannan akwai mamaki, ban taɓa gani irin wannan al'amari ba. Ice ya yi ƙaya, domin a zamanin kamin a yi sabon Allah nan ba ƙaya. To shikenan sai ya ƙara gaba ya ɗibi wannan ice ya ci, sai ya ji shi da bauri, ya ce to an taɓa Allah a duniya. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canja ni'imar da ya saba yi wa mutane sai dai idan su suka canja. Yasa kaga yanzu nan, subhanallah, sabo yayi muna yawa, abubuwan suna ƙara lallacewa, ko irin abubuwan da muke ci da a arha, itace a daji su yi ‘ya'ya masu kyau masu daɗi, kai yanzu ko itacen ma babu wanda zaka ji ‘ya'yan, babu su. Har wannan da muke shukawa da hannunmu, mu zo mu shuka, irin yadda yake albarka da, yanzu ba yi wannan albarka. Can ba taki ba menene, amma yanzu da takin ka na dabbobi da takin ka har na zamani duka kasa, ai ta neman wahala, ai ta wahala, ai ta wahala, amma ga abin bai kai ba. A kogi ne Allah ne bai albarkan kogi. Duk wannan zalika bima kasabat aydikum, duk saboda abin da muka aikatawa ne wa kanmu, Allah ta'ala ya mana gafara. To shine sai Annabi Adam ya ce kai, lalle ko an taba Allah. To shine ko da ya dawo sai ya samu bai ga shi, bai ga Habila ba. Sai yake ce ma Kabila, ina kananka, ina kananka? Yace ban sani ba, ban sani ba. Yace lallai lallai sai ka nuna min inda kananka yake. Yace shi wallahi bai sani ba. Yace ai ka sani baba, karkaran da nake kiwo daban, ba karkaran da yake noma ba ne. Ni ma wallahi na ga na daina ganin sa kwanaki da yawa, ban san da aka yi ba. Ka ji laifi na biyu, ga kisa, sai me, ga ƙarya ta biyu, kaga banna ta ƙara yawa kenan. Yace lallai Allah ya tabbata mini ka hallaka min yaron nan fa. Annabi Adam yayi ta nema, yayi ta nema, bai gan shi ba. Sai zo a wani wuri, sai ga alama, yace wannan gurin nan ne aka saba wa Allah, nan ne aka saba wa Allah. Ya duba, ya duba, ya ce ne aka saba Allah, ka kashe shi ba? Ya ce a ni ban kashe shi ba, Allah shi yake batarwa, ban kashe shi ba. Sai Annabi Adam yayi fada, yayi fada, yayi fada. To ka za abinka da annabin Allah, Sai yake cewa wallahi alazim ƙasa, in akan ki ne aka kashe mini ɗana kuma har jini ya zuba, ki boyar da jinin, wallahi zai faɗa da ki. To shi ke sai ta amayar da jinin. To shi yasa har tun ranar har yau ƙasa ba za ba ta shan jini har yau. Ko jinin akuya ne ko na rago ne aka yanka, to ba zai bi ƙasa ba kamar ka zuba ruwa, sai dai ya taru nan wurin ya daskare. Amma ƙasa tun a lokacin ta yi alƙawarin ba zan ƙara shan jini ɗan adam ba, saboda wannan alƙawari ta yi ma Adamu alaihi salam. To shine la yan basata ilayya yadaka litaktulani ma ana bi basidin yadi ilayka, ni wallahi ba zan tura hannuna maka ba don in kashe ka, la yaqtulaka inni akhafu Allah rabbul alamin, wallahi da ji tsoron Allah, ni ba zan zama kamar ka ba.
إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار.
Ni uridu an
وذلك جزاء الظالمين.
Inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismaka wa ismuka fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u zalimin. Inni ni uridu, in ji shi Habila ya ce abin da yasa uridu ni sai dai ina nufi ni ba zan zama mai sabo ba, an tabu a bi ismi wa ismuka, sai an tabu a bi ismi wa ismika, aha, dole ya zama kasara ko da ba Qur'ani ba ne. Ni uridu an tabu a bi ismi wa ismika fatakuna min ashabin nari zalika jazaa'u zalimin. Ni uridu, ni dai sai dai abin da nake nufi, an tabu a bi ismi wa ismika, sai dai ka koma da nau laifi da laifinka, ka ɗauki nau laifi, wa takuna min ashabin nari, sai ka zama cikin yan wuta. To a nan sai malamai suka ce to ya aka yi kuma shi Habila zai faɗi wannan magana, gashi ko dukkaninsu muminai ne, kuma mumini an hana shi mugun fata wa mumini dan uwansa? Ya ce a'a, ai dalilin wannan shi ba zai kisa ba, saboda haka idan ya ce shi kisa to zai ɗauki laifi, shi ko wanda ya kisan nan yana da laifi. In ka kashe mutum to laifinka kai da aka kashe duka za a jibga ma wanda ya kashe ka ɗin nan. Saboda haka kisa ba ƙaramin matsala ba ne. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه, kuma Allah ya la'ance shi, kuma Allah ya fushi da shi. Amma yanzu ka gani mutane an mai da kisan mutum banza, ko baka kashe ba, in ka kitsa wanda za yi a kashe mutane, to kai fa kamar kai kashe ne. Domin duk wanda yake da damar shi hana kar a taɓa wani, a hallaka shi ko a hallaka wani abu nasa, kuma yana da damar ya hana, bai hana ba aka hallaka abin nan, to lallai shi zai biya shi, shi zai biya sa. In mutum ne, in ma dabba ne, ka gani ko kana sallah kaga dabbar wani za ta halaka, kuma kana gani kana da damar ka sallama sallah ɗin nan ka zo ka hana dabbar ta halaka, ka bari ta fada a rijiya, kai za ka biya kuɗin dabbar. Haka shari'a musulunci ta tanada. Saboda haka inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika fatakuna min ashabin nari, da ina nufi sai dai ka gama da nau laifi da naka ka zama cikin yan wuta, amma ni ban zama cikin yan wuta ba. Zalika jazaa'u zalimi. Ko ka kusan mutum ya zama dan wuta shine sakamakon wanda ya zama yayi zalunci irin wannan.
فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. Haka dai ya ce wallahi ba sai na kashe ka ba, sai ma na kashe ka. To Habil ya ce ni kam ka kun je ji dai amsarsa, inni la in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasidin yadi ilayka liaqtulaka inni akhafu Allah rabbal alamin inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nari zalika jazaa'u zalimin. Ha kawai kuma zuciyarsa tana ingiza shi, ka kashe shi mana, me amfanin ka, me amfanin rayuwa? A to shikenan ya ɗauki wannan mata mai kyawu a barka kai da wannan ya kutacciya marashi ya kyawu ya dinga dariyarka, wallahi kashe shi. Ai idan ba ka kashe ba ka ɗebe Takeicinsa ba. Kashe shi ne magani, shi dan ingiza shi. Dama ya ingizo tun aljanna ya turo mu uban sharri, ya ja mana sharri, ya dawo da mu a nan gidan wahala, to kuma bai rabu da mu ba, da yana ta biyan mu. Fadawa lahu nafsuhu qatl akhihi, sai ya biye nafsuhu zuciyarsa kuwa, fadawa lahu sai ta gyaggyare masa, ta gyaggyare masa kisa na shi Habila din, lalle kashe shi ba abin da za a yi. Fadawa lahu nafsuhu qatl akhihi, ta kawace masa kisan dan uwansa Habila, faqatalahu, har kawai ko sai ya kashe shi. Fa asbaha, to sai gashi dan lokaci kadan bayan ya kashe shi ya koma min al-khasirin, cikin masu asara, don gashi ya zama dan wuta. Da ya kashe shi ya zo yana nema zai ya kashe Habila, ya kama shi da kokowa baya iyawa. In ya bi wannan ya ɗauka sanda ya buga masa, shi ko bai buga masa ba. Ya za a yi, sai shi ɗaya masa mugun wahayi, sai ya turo hankaka. Da ya turo hankaka suna faɗa da ɗan uwa hankaka, wannan ya saukaci wannan, wannan ya saukaci wannan, shikenan suka yi faɗa, shikenan ba wanda ya kashe wani. Sai hankakar sai ta samu ta ɗauko bakinta, sai ta ɗauko wani dutse ta kwamza ma ‘yar uwar katsam, sai kan ya fashe, sai ya mutu. Dan ya mutu, sai ce aha, ga hanya yadda zan yi kashe shi. Sai samu dutse falale sai kwamzawa Habila katsam, sai ya faɗi ya mutu. Shi da ma ce ni wallahi ba zan yi kaukawa da kai ba, ba zan taɓa ka ba don ka kashe ni, amma wannan kar ya hana kai ka ba kanka kariya ga wanda ya zo neman ya taɓa ka. Lalle kar ka yadda ya taɓa ka. Shine shari'a mu ta musulunci yanzu, la tazlimuna wa la tuzlamun. Kar ku fara tsokana kuma kar ku yi tsokana. Idan an tsokane ku da za ku yi haƙuri da ya fi. Wala man sabara wa gafara inna zalika lamin azmil umur. Shikenan sai ku ya kashe shi. To shine bayan ya kashe shi ɗin nan sai ya yi ta yawo yana kashe sai da na sani. Kuma ka ko yanzu haka ne mana ya dan adam, wallahi sai na kashe ka, wallahi duk inda ka shiga sai na kashe ka, a ka kashe, wallahi sai na kashe ka, wallahi sai na ga bayan ka. Da ya samu ya kashe shi sai ga yana buɗe wurin buya, sai ya gudu. Komi ta'addanci mutum yana kisa sai ga ya gudu ya ɓoye. Saboda shi Habila fa zama min al-khasirina, ya zama cikin masu asara. To yi kenan yana kashe kuma sai koma ya yi hasara, kuma gashi yana da na sani kamar da zai zo baya, zai zo nan gaba insha Allah. Fa zama min al-khasirin, ya koma cikin masu asara. To dan haka duk wanda ya kashe wani, amma nan gaba za a yi mana istisna'in waɗanda za a kashe, idan an kashe su ba laifi, ba kai laifi ba. Amma duk wanda ya kashe mutum in dai ba waɗannan da aka ciran ba, za a faɗe su idan an kawo wurin su, lalle mutumin na Allah ya ce wallahi sai ya shiga wuta kowaye. Kuma in ka kitsa wannan sharri na a kashe wani sai an saka wuta. Na mutane kar su aje kashe mutum abu ne na banza, a'a, abu ne mai naufi a gurin Allah. Allah ya kiyaye.
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى عجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. Shikenan gashi ya riga ya kashe dan uwansa Habila, ya kama ya yana da nasa ne, ko bai da wurin buya, bai da zai tafi. To annabi Adam mahaifinsa bai nan, mahaifinsu dama ya kulla wani ce wallahi in dai baba ya bar garin nan, na san duk shekara zai tafiya, kuma lokacin tafiyarsa ya yi kusa zai je hajji, wallahi ya daga sai na kashe shi. To shine bayan ya daga ne ya samu ya kashe shi ne, subhanallah. To sai gashi da gawan Habila yana yawo, bai san yadda zai da ita ba, ya dunkule ta. Sun ce a cikin wundi, suka ce a cikin tsumma, oho dai duk inda ya dunkule yana yawo yana ta kuka. Da kaga yanzu da yake akwai mafaka, to mutum zai samu inda ya fake ne, zai samu inda ya buya, amma shi ba da inda zai buya. Suna tambaya, uwa ta ce ina kananka, ina dan uwanka?
Ban sani ba. Yara, abokani, dangi, mun daina ganin Habilu, ban sani ba. Wanda kun ga kun daina ganin sa, ni ma na daina ganin sa, ya ɓoye. Allah ko yana sani. To ya dinga yawo, sai ya ɗauko shi, sai asiri ya tono, domin shine farkon gawa a duniya, ba taɓa mutuwa ba in ba shi ba a lokacin cikin ɗaya Annabi Adamu. Kuma kaji mutuwar ta kisa ne, kuma kashi na gilla. To sai ya ɗauko shi yana yawo da shi aka yana kuka. Ba ba sallahu quraban, yana dube ne zai ya zai, sai wannan hankaka da shedan ya turo ɗazu, sai koma turo sa. Ba hankaka ya faɗa dan uwansa ba, ya nuna ga yadda za a kisa, ya gwada masa hanyar kisa, ya yi kisa. To sai hankakar shi ko ya dawo, sai ya ɗauko gawar ɗan uwansa can wanda ya kashe, sai ya zo a gabansa, shi ko yana ta yawo. Kaga a lokacin ba a taɓa mutuwa balle ya san za a yi rami ne a zuba, babu balle zai ya zai. Yana cewa yana kuka, yana wanki, Allah ya halaka, ya halaka, ya halaka. Sai an kakan nan sai ya dawo ya ɗauko gawar ɗan uwansa nan, ya zo da wancan bakin nashi, sai yana tono, yana tono, yana tono, yana sa ƙasa, yana sa kafafuwansa, yana tona, yana tona, yana sa bakinsa, yana tsunkwatawa, yana tsunkwatawa, har yi rami mai zurfi, mai faɗi gurgudu. Sai tura wannan hankaka dan uwansa, sai kuma sa kafafuwansa, yana tona, tono, yana tona, sai ya rufe. Sai ya ce, ya wailata a ajastu an akuna mithla hadha al-ghurab. Yace wayo ni wawa, haba ni sai in zama wawa, wayo ni Allah, ko wayo ni kaina, ko ni wawa. Ya wailata, kai ce ni kaina na wawa. A ajastu, yanzu ni sai in zama wawa in kasa. A ajastu an wariya ana akuna mithla hadha al-ghurab, sai in zama wawa, in zama kamar irin wannan hankaka ma can na koye shi wurin kashewa, shi kuma shi zai zama malami na, ya nuna min yanzu a rufe wannan. A ajastu ana kuna mithla hadha al-ghurab, don ina wawa yanzu ma sai in kasa in zama kamar irin wannan hankaka, yi tunani irin nasa na kasa. Hankaka shi ne hankali, hankaka shi ne hankali. A ajastu, yanzu ni zan kasa an akuna in zamo mithla kwatankwacin hadha al-ghurab, irin wannan hankaka. Fawari sawata akhi, dan in zo in turbude mushen sawatan mushen akhi dan uwana. Yanzu ni ya za in kasa haka, ni ma in kasa rufe gawan dan uwana. To shi ma sai ya zo, an ce tun da shi dama manomi ne, sai ya za mu abin faltar ƙasa, yana sara, yana sara, yana sara, ya dogon rami, ya rami mai faɗi, kan su girma gare su. Don annabi ya ce a halicci Annabi Adamu sabi 60, kuma a lokacin haka ne muke ta ragewa har yanzu. Mun ji dai labarin wanda aka faɗa mana su mutanen da Musa da aka ce je yaƙin Jababirawa a jiya. Ka ji dai wadan Jababirawan nan dogo daga cikin Bani Isra'ila, in ya bi ta kafafunsa to ba zai taɓa ƙaurinsa ba, saboda ɗan karen girmansu da ƙarfinsu. Ya yi tono sai ya lulluɓe shi. Fa zama minan nadimi. Fa ba sallahu ghuraban yabhathu fil ardi li yuriyahu kayfa yuwari sawata akhihi. Qala ya waylata ajastu, yanzu na kasa ni an akuna in zamo mithla kwatankwacin hadal gurabi, wannan hankaka, hankaka yi ne hankali, fa uwariya, balle ha in je in turbude sawata hi. To bari in je in yi wanda yayi, ni ma kar in kasa, bari in je in yi da yayi, kar in kasa in rufe mushen dan uwana. Fa asbaha, sai koma yanzu kam gashi na minan nadimi, na cikin masu da na sani, yana kuka, yana ihu. To shine aka faɗa a bayan da muka fito, Annabi Adamu ya zo ya tambaye shi, ina ganan kai? Ce ban sani ba, ban san da aka yi ba. Haka dai aka gano shi ne ya kashe shi, har abin da ya gudana din ya gabata. Allah ya kiyaye mu. Dan haka duk wanda ya kashe mutum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sanna sunnatan hasanatan fil islam falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati la yanqasu min ajrihi shay'an, wa man sanna sunnatan sayyi'atan ba shi kam falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamati. Duk wanda a cikin musuluncin nan ya kafa wani abu na alheri, to lallai duk wanda ya biyo bayansa ya aikata, to sai an ba shi lada irin tasa, kuma ba tare da an rage ma wancan da ya zama makoyinsa ba, wato ladansa. Haka duk wanda ya assasa wani mugun aiki ya koyar a duniya, ba a taɓa yi ba, shi ko ya zo ya yi, Har wani ya gani ya koya, to lalle duk wanda ya yi wannan aiki sai an bashi zunubi nasa wancan na farko da kuma zunubin wanda ya ne a gama masa. Ko da ka ce wala taziru waziratun wuzra ukhra, wannan wani babi ne daban, ba irin wannan ba ne. Dole sai ya ɗauki ya miluna auzarahum kamilatan wa min auzaril ladina yudilluna bi ghairi ilmin. To haka za a yi. To sai ya koma minan nadimin, cikin masu da na sani. Dan haka duk wanda ya kashe wani dan adam yanzu har ranar da za a yi tashin duniya, to sai an ɗauki zunubi an zuba wa ƙabila, don shi ne ya koya kisa, kowane ne. Ha kai kuma in ka koya a ƙasar ku ba a taɓa yi ba, ka koya mutane, to kai ma sai an baka wannan zunubi. Allah ta'ala ya kiyaye mu. A mutane su sani, duk wanda ya kashe ɗan adam da gangan, in dai ba da za a karanto mana nan gaba wanda an halatta a taɓa su, su ma dalili zai kawo haka, ko ɓarawo wanda ya sata ta kai a yi masa kisa ne, domin amma asalin ɓarawo gutsire hannu ake yi, ko mazinaci shi ma haka ake yi. To zamanin ma sai na Umaru alaihi salam, ai Umar, sai na Umar yana ƙofar gidansa a zaune a fadansa, sai ga wani mutum guda ne da wasu mutum uku sun biyo shi baya da takobi, shi wannan mutum da takobinsa. Da zowansa sai ya zo ya faɗi gaban sai na Umar, ya aje takobi. Sai na Umar yana cin abinci, sai ya kada hannunsa shi ma ya ci abinci. Sai wannan mutane suka suna bayansa, sai suka zo suka duka, Amirul Mu'minin, mu'minin, wannan mutum shi ne ya kashe mun dan uwa, ya kashe mun dan uwa. Sai na Umar ya ce, ka ji abin da suka faɗa? Sai ce, na jiya. Ka kashe mun dan uwa? Ya ce, to ni dai wallahi na zo na yi sara da takobi na tsakanin cinan matata, ya akwai mutum to ya mutu kawai. Kaji yadda aka yi. Sai ku ce wallahi wallahi ya kashe min, shi ya kashe mun dan uwa, wallahi wallahi kashe mun ne. Yace ka ji abin suka faɗa? Kai yana ci abincinsa bai damu ba. Zai ce na ga maka min, ni dai wallahi ban san na kashe mutum ba, ni dai na zo tsakanin cinan matata na sa takobi, to ya akwai mutum da mutum wurin, to yana yiwa ya mutu. Amiru ya kashe mun dan uwa, wallahi ya kashe shi. Kai ka ji suka faɗa? Ka ji na faɗa mai gida, ni fa ban san na kashe mutum ba, amma ba wallahi na zo saman cinan matata na yi sara, amma akwai mutum wuri to da shi to ya mutu. Sai na Umar ya karɓi takobi ya karɓa, ya ce in suka koma haka gobe ka yi haka, to kaga jini sai ya halatta. Jabun ya ce to in ka koma ganin haka wanda kai hakan nan ka yi haka, shikenan ba an wuce wurin ba. To shine fa zuwa minan nadimi, shi da duk mutumi ya kashe wani zai da na sani, in dai ba wanda aka ɗebe ba. Shi ko wanda aka ɗebe nan sai hukuma ko irin wannan, sai na Umar hukuma ne, amma akwai inda zai zo ba tare da hukuma ba, amma kuma ya karamta ƙwarai kamar shi shago sa'ilin da aka faɗa.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
Babu lokaci.
Babu lokaci da yawa.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. Allah ce min ajli zalika, saboda wannan ne na abin da ya samu wurin su Kabila da Habila nan tun wannan lokaci, katabna muka tabbatar muka wajabta ala bisa ga bani Isra'ila tun wannan lokaci, annahu yadda lamarin yake, man qatal nafsan bi ghairi nafsin, ko kashe wani babu gaira babu sabab babu dalili. Kaga sababu kam kamar irin wannan da sai na Umaru ya ce in yayi hakan Ko gobe kaga wani yayi haka, kai ma kai haka. To kaga sabu kenan. Ko kuma mutum yayi kashe wani, to shi kenan sai a kashe shi. Ko da usa'ir din can sai a kashe shi. Amma za a yi bayani aya na gaba. Katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan, annahu man qatala nafsan bi ghairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'a. Hukuncin sa kamar ya kashe mutane ne duka, wai laifin sa to kamar ne ya kashe mutane duka. Man ayaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'an, wanda ko ya rayar da wani ya hana a kashe shi, to shikenan kamar ya hana a kashe kowa da kowa ne. Wai ma'anar nan kenan duk kaga za a kashe wani, to shikenan ka aji kamar kai ne za a kashe, kowa an bashi umarni ne kar ka bari. Idan kuma kaga za a hallaka wani ne, to ku da kuka zo ka ba da kariya ɗin nan, to shikenan za ka ba da kariya iyakar gaskiyar ka ne kai, kowanne ana magana da shi ne kan nasa jami'an, kamar kai ne za a kashe. Haka in kai kuwa za a kashe, kai ƙoƙari ka ba da mafitar kar a kashe ka. To ko da kowa zai zama haka, to shikenan ai duniya sai ta rayu. Man aya fa ka annama ahyan nasa jami'an. Sun walqad ja'atuhum rusuluna bil bayyinati. Allah ya ce to su bani Isra'ilan dai gashi nan manzannin mu sun zo musu da hujjoji, wa rusulan qad qasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqasusum alayka wa kallama Allah Musa taklima rusulan bashiran mundirina. Duk an riga an karanta mana wannan. Wal qad ja'atuhum rusuluna bil bayyinati, manzani haƙiƙa sun zo bani Isra'ila da hujjoji. Summa inna kathiran minhum ba'da zalika fil ardi la musrifun. Sannan summa sannan inna haqiqa kathiran da yawa, summa inna kathiran minhum daga cikin sunna ba'da zalika bayan zuwar manzannin da suka zo musu da hujjoji da ayoyi da wa'azi duka, la musrifun, sun zamo masu girman kai masu banna, ba su daina ba. To alhamdulillah, an ce lokaci yayi tun da na To bismillah.
Akwai tambaya. Wannan ma.
Ayi ne gori maka fassara karatun da ke lokaci lokaci.
A mai tambaya ce yana tambaya ne wai ya halatta miji ya sha.
Malikiya ta dan ba da yar mahita, ba kazami ba zai sha nonon mutum da girmansa, inda kazami ne a bishi da kazantarsa ba. Na'am.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, Allah ya mana gafara, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imani mu da mutunci mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tashi hankali duka Allah ya ɗauke mana. Allah ga jihar mu. Allah ka shirya mana su, Allah ka shirya mana su. Sarakanmu na wannan ƙasashe namu duka, Allah ka aza mana su ga alkhairi. Gwamnoninmu da shugabanninmu duka, to Allah ya wafaka mana su da alkhairi, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin masu wata kafa ta shugabanci musamman a jihar nan tamu, ko wani kamfani ko wata ma'aikata duk a ƙasar nan namu, Allah ka aza mana su ga alkhairi. Allah ka ture mana su ga abin da ba alkhairi ba. Kuma Allah ka yi mana haka kamar ka yi mana fiye da haka, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah kar ka bar mu da dabarar kanmu. Allah ka biya bukatunmu, Allah ka biya bukatun wanda suke da masu addu'a, marasa lafiya da yawa wanda ba su da lafiya, masu jinya gida da asibiti, Allah ka tausaya ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka sassauta musu. Ko wanda kuma suke jin alamun lafiya a jikunansu, Allah ya sa lafiya ta amfane su. Gaba ɗayan mu Allah ya sa mu yi ƙarshen ƙwarai, Allah ya sa mu yi ƙarshen ƙwarai, Allah ya sa mu wanye da duniyar nan lafiya. Barka annabi Muhammad. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.